Assalamu alaikum masoyana, da fatan kowa yana lafiya, ko ma in ce 'yan arewa. Na zo ne wata magana akan 'yan arewa. Idan har kana kishin arewa kuma kana kishin 'yan arewa, 2027 idan har baka zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, wallahi baka ƙaunar arewa, baka kishin arewa, baka kishin arewa idan har baka zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ko da baka zuwa ko ina, kana nan a arewa, baka zuwa a kudu, akwai 'yan uwanka a kudu, akwai abokananka, sannan kuma akwai 'yan arewa a can kudu. Irin wulaƙancin da ake wa 'yan arewa, ba wani shugaba wanda yake fitowa ya zo ya nuna irin baƙin cikin abin da ake wa 'yan arewa in ba Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Yanzu abin da aka yi a jiya, ba wani shugaba wanda ya zo ya yi magana akan abin da aka yi wa 'yan arewa, ya nuna cewa abin da aka yi bai dace ba, kuma ya nuna baƙin cikin abin da aka yi musu in ba Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ba wannan ne na farko ba, ba wannan ne na ƙarshe ba, ya yi so da yawa ba adadi irin nuna baƙin cikin da yake akan abin da ake wa 'yan arewa. Ba wani shugaba wanda yake wanda ma ya kasance cewa matsayinsa ya wuce nashi amma bai je ya magana akan hakan ba. Amma da Rabi'u Musa Kwankwaso tun yana gwamnan Kano, idan har za a yi ma 'yan arewa wani abu a Lagos ko a can kudancin Najeriya, zai je ya nuna cewa abubuwan da aka yi musu bai dace, kuma ba zai taɓa yadda ba. Yana matsayin gwamna fa, ba shugaban ƙasa ba, yake nuna irin damuwar da ake yi wa 'yan arewa. Amma kuma ku a hakan shine zai zamanto yana neman kujerar shugaban ƙasa. Kuma wallahi na rantsa da girman Allah da Rabi'u Musa Kwankwaso ba wai kan shi ne yake wa siyasa ba, wallahi 'yan arewa ne da talakawa, dan su ne yake yi, dan su ne yake yi, ba wai kansa ba. Da kansu ne yake wa, da tuntuni ya koma inda ake son ya koma, domin cewa idan ya koma can dole duk abin da yake so za a baki. Amma duk da haka yake tunanin cewa waɗanda suke son su sa a cikin rayuwarsu, ya tabbatar da cewa ba masu amana ba ne ba, suna yi ne domin ƙanshin kansu, ba wai don talakawa ba ne ba. Shi yasa ya dawo nashi gefe ya kawai tashi ƙungiya, kuma ya kasance cewa kuma ƙungiyar tashi ta zamanto cewa jam'iyyar tashi kuma tana ci gaba. Ba wani shugaba a Najeriya wanda ya zo ya kafa jam'iyya ta wadda za a cewa lokaci ɗaya ta ya ƙarko irin wannan ba, babu shi. Amma da Rabi'u Musa Kwankwaso akan jajircewar shi da riƙe amanar shi, Allah ya dafa mashi, gashi nan yanzu masoyansa har yanzu shugabannin ƙasa suna son domin ya kasance cewa ya zo su haɗe tare da shi, domin yawan masoyansa da ake gani, domin ya zo a haɗe a wuri ɗaya, domin ya kasance a samu mulki, a je kuma a ci gaba da abubuwan da ake yi. To shi ba wannan ne a gaban shi ba, ba mulki ne a gaban shi ba. Shi dai burin shi ya kasance cewa ya samu mulkin nan, ya taimaka ma talakawa, ya taimaka ma 'yan arewa, domin kowa ya samu sauƙin rayuwa. Amma mu yasa ba za mu yi tunanin irin abubuwan da yake mana duyi ba a rayuwarmu? Mu burin mu dai, burin mu rayuwa, burin mu rayuwa, a zo a ba mu kuɗi inda ba su kai ba su taka kara suka karya ba, mu zo mu zubar da mutuncin mu, mu sai da mutuncin mu, mu sai da ƙuri'an mu, ko abin da ma aka mu ba zai sai mana ƙuri'an mu wallahi. Amma sai mu zo mu wulaƙanta kanmu, muna zuwa muna sa kanmu cikin damuwa, ko mu ne muke jawo kanmu, ba za mu zaɓi masu kishin mu ba. Wallahi kana matsayin ɗan arewa, idan har baka zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba a 2027, wallahi baka ƙaunar arewa, sannan kuma baka zaɓi zaman lafiya a cikin rayuwarka ba. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuna ganin irin wulaƙancin da ake wa 'yan arewa a kudancin Najeriya, ba wani wanda yake zuwa yana yin magana in ba Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Rabi'u Musa Kwankwason nan, wai shin ko da a ce ya kasance cewa kan shi ne yake wa, ko ba za ku yi tunanin irin abubuwan da yake yi ba? Ko da dan kan shi yake yi, ai kuna duba shi ma kuma karan kanku ne muku. Na rantse da girman Allah ba dan kan shi yake ba, dan talakawa yake yi, sannan kuma dan a samu sauƙin rayuwa yake yi, ba dan kan shi yake yi ba. Da dan kan shi yake, menene yake nema wanda baya da shi? Menene yake nema wanda bai samu ba? Wallahi, wallahi, wallahi duk wani ɗan arewa wanda bai zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a 2027 ba, wallahi baya kishin arewa, baya kishin arewa.